Baban Chinedu ya kawo wata mafita a kan rigimarsu da Masussuka. Shin da gaske almajirai suna da alaƙa da ta'addanci a Najeriya? Fitaccen malami mai yawo lungu da saƙo yana yaɗa da'awa, wato kira zuwa ga hanyar Allah, mai suna Malam Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, ya kawo wata mafita ko kuma maslaha ko kuma a ce wata hanya wadda idan an bi ta za a warware duk wata matsala da rashin fahimta da ta kunno kai tsakanin su Baban Chinedun da Sheikh Yahaya Masussuka. Wannan tashin tashina dai tsakanin su Baban Chinedu da shi da amininsa Malam Adam Ashaka na rigima da ta kunno kai tsakaninsu da fitaccen malamin addini ɗan Ƙur'ani zalla, wato Sheikh Yahaya Masussuka. Tun da farko Masussuka shi ya fara kunno wutar wannan rigima, inda ya fito ya magana kakkausa kuma zazzafar magana cewa su Baban Chinedu da shi da Adam Ashaka kasuwancinsu kawai suke bugawa akan wannan aiki da suke yi na yaɗa da'awa, wato aikin kira zuwa ga hanyar Allah. A maganan Masussuka dai gugar zana yayi, wanda Bahaushe ke cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake, domin kuwa bai kama sunan kowa a maganarsa ba, amma shi kanshi ya san akan Adam Ashaka da Baban Chinedu yake maganarsa, sannan kuma kowa ya san a kansu ya yi maganar. Sheikh Masussuka bai faɗa kai tsaye ba, amma maganarsa ta nuna cewa yana kira zuwa ga Baban Chinedu kan ya tattara nasa ya nasa ya koma harkarsa ta fina-finai, ya bar wannan aikin da yake yi na kira zuwa ga hanyar Allah, wato yaɗa da'awa. Sannan kuma ya kira zuwa ga Adam Ashaka kan cewa shi ma ya bar wannan harka da yake yi ta kira zuwa ga hanyar Allah, wato yaɗa da'awa, ya koma aikin sojansa wanda yake yi tun a baya. Sheikh Masussuka ya nuna cewa kasuwanci kawai su Baban Chinedu suke yi, suna ha'intar mutane, suna yaudarar mutane, suna karɓar kuɗi a hannun jama'a, kuma mutanen da suke musuluntarwa ma duk shiri ne, ba wani musuluntar da mutane da suke yi. Inda Masussuka ya ƙara da cewa su Baban Chinedu suna karanta Bible, suna wa littafin Bible ɗin hawan ƙawara, suna gwamutsa abubuwan cikin littafin, su karanto su yi fassarar da suka ga dama, alhalin su Kiristoci a gurinsu ba haka fassarar take ba, amma su Baban Chinedu su yi wannan fassarar su kuma maƙale akan lallai ilalla wannan ita ce fassarar maganar.
Zan ba da notice ga masu ƙaryar sunan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba a taka ma wannan abun burki ba. To ina so in sanar da su cewa ina sanar da ciwaciwar da suke yi a wannan ɓangaren, su yi hattara, kowa ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu, duka an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne.
Gaskiya ne.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon ɗan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin ɗan sanda ka. A kai tsohon ɗan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka. Ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan abun, zama ɗaya zan yi in rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ƙarya ce, ba wani abu bane, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na kayi wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media bane? Ka zanna mana kai sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka, kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kawai wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga suna ta musulunta da Kiristoci. Ƙarya kuke yi, mun san shiri ne, nema abinci ne.
Gaskiya ne.
In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma ga sana'a shi. Wa'azi yanzu in ka zanna kai duk duniya ana sauraro.
Ƙwarai kuwa.
Kirista ya ji, Musulmi ya ji, pagan ya ji, kowa ya ji.
Kuma aikin ka bai hana wa'azin.
Bai hanawa. In kana wannan aikin na farko, shin ba so kake kai yada addinin Musulunci ba? Wa ya ce idan za ka yi sai ka zama nauyi ga mutane, kuma sai ka riƙa ƙarya kana cewa ga wata bai, ko ka gansu tsaye fa shi da wata ana hira ana cewa musulunta ta ƙarya ne, bakin su ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne.
Billahi lazi, in kuka saki na wai duk wanda ya san yana wannan iya shegin, wallahi tallahi ya kama sana'a, ya kama sana'a. Wa'azi fi sabilillahi ake yin shi. Ba sai ka zo kana ta ƙarairayi ana maka bidiyo kana cewa wallahi ga halin da ake ciki, motar mu ma ta lalace yanzu, mashin din mu ya lalace, a samu wani bawan Allah mai kishin musulunci ya zai mana motar da gai. Ƙarya ne, ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne, alarma, ƙarya ce.
Koma sana'a.
Eh, ƙarya ne. Kowa duk wanda ya sai yana da wata sana'a. In sana'a ka rawa ce da, to kan ma ka mance rawa, yi ƙoƙari ka koma. In da kai kuma ɗakin ɗan sanda kake, yi ƙoƙari kuma har ka ta ɗakin ɗan sanda, ka koma ka nemi sana'a yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk radda na waiwai wannan abu, zama ɗaya zan mai in rusa shi kaf, saboda ƙarya ce, shiri ne.
Gaskiya ne.
Shiri ne, ƙarya ce kawai.
Sheikh Masussuka dai ya faɗi kalamai zafafa kuma munana a kan su Baban Chinedu da Adam Ashaka. Al'amarin da har sai da ya sa Baban Chinedu ya yi kuka, ya yi kuka, ya kuma yi addu'ar wannan ƙazafi da cin mutunci da Masussuka ya musu, Allah ya saka masa, domin shi dai ba zai yafe ba, kuma ba zai kai shi gurin kowace hukuma ba, zai kai ƙarar Masussukan ne gurin Allah.
Ai ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu naira ɗaya ba. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
Allah zai saka muku.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi sai Allah ba mu haƙina malam, wallahi. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. It's painful.
It's very painful.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi Qur'ani ne wannan. Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu kuɗi na ɗauki naira a cikin malam. Amma wani mutum ya ce wai kuɗi ake ba mu. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
To ko da ma kuɗi yake baku, to shi Zai rantse da Allah ba shi kuɗi.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Ni ba inda na kai ƙarar shi sai gurin Allah.
Ah, sosai.
Allah bi mana haƙƙin mu. Wannan magana da yi.
Insha Allah.
Wallahi sai Allah bi mana haƙƙin mu.
Insha Allah. Insha Allah an karibe.
Yayin da shi kuma Adam Ashaka da yake tsohon soja ne, fitowa ya kutuntumawa Sheikh Masussukan gunduma-gunduman ashariya.
Ya ce duk mutanen da muke musuluntarwa ƙarya ne, shiri ne. To yanzu tambayar da muke so mu yi musu, ka taɓa bin mu da'awa? Ka san ina da ina muke zuwa? Ka taɓa magana da waɗanda muke musuluntarwa? To ya aka ka san ƙarya ne? Waɗanda muka musuluntarwa, akwai wanda ya taɓa yin bidiyo ya ce ya haɗa baki da mu mun bashi kuɗi da ya musulunta? Ka taɓa gani? Su ya aka yi ka san ƙarya ne? Ya kamata mu su kai amsa wannan tambayan. Babban mutum irin wannan wanda ake mara kallon shugaba na wasu al'umma ya zo ya kwandara ƙarya irin wannan, kawo hujjan da ya nuna cewa wanda muke musuluntarwa ƙarya ne, ka kawo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda Kiristoci suke jin haushin mu suke bibiyan mu, wannan da'awan da wa'anda muke musulunta ƙarya ne, yanda suke bibiyan su, da wata ran an yi bidiyo da wani ya ƙaryata mu a social media. Sannan yanzu ƙauyukan nan da muke zuwa, kwanaki mutum 211 sun musulunta a wani ƙauye da sarkinsu da kuma yanzu sarkin ƙauye da jama'ar shi mutum 200 a haɗa baki da su a ce sun musulunta kuma ƙarya ne masu ka, in ba tsinanne ba ne kai. Tun da nake ban taɓa ganin tsinanne matsiyaci ɗan matsiyaci a irin wannan masussukan ba. Kai tsinanne ne, Allah ya tsine maka albarka masussuka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya la'ance ka, Allah ya sa ka yi mummunan ƙarshe. Ibrahim Yahaya Masussuka, kace ni in koma aikin soja, Baban Chinedu ya koma drama. Inna lillahi wa yanzu Malam Haruna Baban Chinedu yana dirama, yana dirama, amma ranka bai ɓaci ba. Yanzu ya dawo da'awa, kana cewa ya bar da'awa ya koma dirama. Malam Haruna Baban Chinedu ya bar da'awa ya koma dirama. Na ga Malam Haruna Baban Chinedu jiya suna yi da kaji har kuka yake yi saboda baƙin cikin maganar da ka faɗa, kace wai muna neman kuɗi da da'awa. Ni ba zan yi kuka ba, amma zan ci uwarka. Ba zan yi kuka ba. I am a soldier, but I'm going to deal with you. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ya masu ka, ni ba zan yi kuka ba, amma ka sani zan ci uwarka. Na faɗa, ni Adamu Ashaka, kai Ibrahim Yahaya Masussuka, daga yau na ɗaura ɗamarar yaƙi da kai, kuma ni da kai mu zuba da da'awarka da da'awar mu, a ga su waye suke dan Allah, a ga da'awar waye za ta rushe. Na rantse da Allah yana ci uwarka, Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka, yana ci uwarka.
To yanzu dai Baban Chinedu ya kawo wata babbar shawara, ko kuma a ce mafita, wadda za ta warware duk wannan matsalar, musamman akan maganar da Sheikh Masussuka ya faɗa cewa su Baban Chinedun suna wa littafin Bible fassarar da suka ga dama, suna lalata fassarar Bible ɗin, wanda hakan kuma tamkar wulaƙanta Bible ɗin ne. To ga dai mafitar da Baban Chinedu ya kawo wadda za ta warware duk wannan matsalar.
Zaman lafiya da kake ikirari, to wannan dama ce ta samu da zaka nuna wa duniya ka isa. Dama su Kiristocin nan kana meeting da su normal, ka je Jos gurin su, mun gani kuna meeting tsakanin ku. Mu ne ba mu taɓa meeting da kai ba, mu taɓa tattauna da kai. To wannan dama ce ta samu. Wannan studio naka nan ne zai zama kotu naka na Dutsen Ma. Ka kirawo Kiristocin nan su zo studiyon ka, mu ma ka kira mu mu zo studiyon ka, ka sa rana, ka sanarwa duniya dan kai maganin kowa, in dai dan Allah kake yi, in dai ba wata nufaka baka da wani abu wanda yanzu zan ma kyakkyawan zato baka da wannan nufaka, zaka kira Kiristoci. Domin in baka kira mu ka kira su ba, to akwai wani abu a ranka, ba dan Allah kake yi ba. Amma yanzu ina ma tara maka kyakkyawan zato, Malam Yahaya Masussuka, na tara maka kyakkyawan zato, kana yi ne dan Allah, dan a gyara. Ka kirawo Kiristoci, ka kirawo Musulmi, mu ka kirawo, muka kirawo su, ba hayaniya. Ka tambayi Pastor Umar, muna wasa da dariya, mu raha da shi, ba faɗa ba komai. Ka kirawo su mu zo studiyon ka a zauna, ka sa mana rana da mu da su. Duk abin da ake faɗan nan, tunda kai duk abin da kake faɗa ka ce muna zagin su, baka taɓa nuna bidiyon ba. Ka ce muna cin mutuncin addinin su, baka taɓa nuna bidiyon ba, baka taɓa nuna maganganun, kuma ka faɗi ma kalaman da muka faɗa cewar kun ci mutuncin addinin su, kun ce Yesu ba Allah ba ne, ka kasa faɗa da bakinka. Ka yi haƙuri, ban son amfani da kakkausar murya a cikin maganar mu ta yanzu da kai, domin roƙonka muke yi yanzu, fagen roƙo ne a wannan bidiyon. Duk a kalaman da suke faɗa, wanda muke faɗa mu, wanda ka ce mun yi, baka taɓa bada guda ɗaya ba reference a matsayinka na wanda kake shugaba. To zan ma uzuri, kila ba ka san ba da reference ɗin ne, ko kuma akwai wani abu. To yanzu dan ka nuna wa duniya cewa yau ya kamata ka nuna wa duniya kyakkyawan zaton da ni yanzu nake maka, Malam Yahaya Masussuka, kyakkyawan zaton da nake maka, kada a samu matsala akai. Kyakkyawan zaton da nake maka shine kana yi ne dan Allah ko? To in dai kana yi dan Allah, Yahaya Masussuka, ka tawo, ka kirawo Kiristoci, ka kirawo mu Musulmai, mu zo mu haɗu a gurinka, su kawo abubuwan da suke tuhumar mu muna faɗa akan Bible na cin mutunci da cin fuska, su jero guda 20, mu zo mu kare, duniya ta kalla, a sa bidiyo, duniya na kallo. Kai ne alƙali, Malam Yahaya Masussuka, duniya na kallo. Su kawo ɗaya bayan ɗaya, aƙalla su zo da guda 20 na abin da suke tuhumar mu muna faɗa akan Bible. Idan muka kasa kare ƙwara ɗaya a ciki rak, to muna so duniya ta ɗauke mu abin da muke faɗa ƙarya ne, ba gaskiya a ciki. Mu kuma za mu zo da abubuwan da suke faɗa akan Alƙur'ani mai girma, misali irin yadda suke zuwa a tara mutane a haukan podium, mutum ya sau ya ɗaga hannu ya riƙa cewa "Ƙul huwallahu ahad, Yesu Allah ne." Duniya ta ga wannan bidiyon, ba ƙarya muke ba. Allahu samad da Yesu ake, Suratul Ikhlas, surar da ke tabbatar da ɗayantakar Allah, sun ce da Yesu ake. Kowa ya ga wannan. Misali da kawo da irin wannan, akwai inda suke ɗaga hannu su ce "Alif lamin zalikal kitabu la raiba fi", wancan littafi babu shakku a cikin shi, suka ce da Bible ake. Za mu zo da shaida daga cikin Alkur'ani, magana da Alkur'ani tai, domin mu kare wa'annan maganganu cewar ba da Bible ake ba. Idan ba mu da hujja ko suke da hujja, don mu fahimci juna ba tare da faɗa ba, da raha da komai, ana maganganu ba hayaniya. Kai ne alkali, kuma za mu baka girman ka sosai. Duniya ta kalla, a yi bidiyo da mu da su a studiyanka. Wannan shi zai zuna kana yi ne don Allah, kuma ba ka yi don cin fuska a wani addini, musamman yanzu a matsayinka na musulmi, kana ɓangaren musulmai ne, ko musulmai mu muka roƙe ka don a samu maslaha, sai a gane suwaye suke mu wasu ƙarya da ƙazafi. Yanzu ai ana accusing ɗinmu ne muna yi ma Bible ƙarya, shine wurin magana. To don a tabbatar da shin mu ne muke ma Bible ƙarya ko su suke ma Alkur'ani ƙarya, shin abin da muke faɗa ƙarya ne ko kuwa wanda suke faɗa ne ƙarya? Yanzu kai mun baka judge, mun tara ma ƙasa, mun baka girma a matsayin shugaba yanzu wanda zai shari'ar wannan, tunda kowane ɓangare yanzu kai ne shugaba, kai ne za ka shugaban zaman lafiya. To wannan babu hayaniya, babu komai. Kuma wannan dan a cire wa mabiya addinin Musulunci da mabiya addinin Kiristiyaniti shakku a rai Shin suwaye ke da gaskiya a cikin wannan hayaniya da ake ta yi? Dan yanzu da baki kai ka goyi bayan su ne masu gaskiya, ba za mu ma uzurin kuskure ila baka fahimta ba. Amma idan har baka yi haka ba, Malam Yahaya Masussuka, idan ka ce ba za ka haɗa mu ba a zauna a tattauna a fahimci gaskiya ba, to zargin da ake yi zai tabbata cewar kana yaƙar addinin Musulunci ne. Mu musulmi ne, ni na fito da yawun 'yan da'awa gaba ɗaya. Duk wani ɗan da'awa da ka sani da yawun shi nake wannan magana. Ba wai ni Baban Chinedu kaɗai ba, duk 'yan da'awar da kake ji, tun daga kan waɗanda kake gani da waɗanda baka gani, ga sunan da yawa, su Mubarak Rigar Musulunci, su Hayatuddini ne, su Suleiman ne Kaduna, su Abdulrahman Jido, su Larabawa, su duk waɗanda ka san, Alkasim ne, su waye, duk ga sunan dai suna da yawa. Banda oganmu da sa yawun oganmu, amma shi ba ku san kira shi zo ba, zai zo ba. Muna da rai, muna da rai, wallahi ba zai zo ba. Akwai oganninmu a cikin harkokin nan na da'awa, irin su Malam Usaini Mabera da sauransu. Duk wani shugaba, wa'annan manyan su ban mu, a'a, ba da su ba ne ba yanzu, wannan mu ne. Akwai shugabanninmu, in na ce zan lissafo su ma mu ɗauki lokaci, sun fi mutum 50. Shugabanni ne a gurinmu, ba mu da buƙatar su. Ko Suleiman Yahaya da ke Bauchi, irin wa'annan manyan duk ba mu buƙatar su, wa'annan manya ne. Ku ɗauko mu ƙanana ƙananan, har su profesa duk su zauna. Akwai su da yawa dai, duk wa'annan manyan zauna, mu ƙanana ƙananan ku zaɓi wanda kuke so. Idan ma kun cire ni, ba ku son zama da ni, babu damuwa. Idan da ni a ciki, babu damuwa. Ko kuma ku ba mu dama mu zaɓo mutanen da za mu zo da su. In za su zo da mutum biyar, mu zo da mutum biyar. In za su zo da mutum 10, mu zo da mutum 10. Yadda ka zaɓa haka muke so. Ba hayaniya, ba cin fuska, ba komai. Za mu zo, za mu kare abin da muka faɗa a Bible. A cikin guda 20 da za a tuhume mu, in mun kasa kare ƙwara ɗaya, muna so duniya ku sani cewa mu ne maƙaryata. A cikin tuhuma 10 da za mu masu wadda suka yi ma Alƙur'ani ƙarya, idan sun kare ƙwara ɗaya sun faɗi tara, su ne da gaskiya. Ina so ku fahimta, idan suka faɗi tara suka kare ɗaya, mun ba su gaskiya. A cikin tambaya 20 da za su yi mana, idan muka ci guda 19 muka faɗi ɗaya, mu ne ba mu da gaskiya. Malam Yahaya Masussuka, dan Allah ka nuna wa duniya cewa kai kana yi ne dan Allah, ba kana yi da wata manufa ba. Amma da zaran ka ƙi yadda ka haɗa wannan zaman, to wallahi tallahi ta tabbata ba dan Allah kake yi ba. Ban san amfani da kakkausan murya yanzu. Kafin mu zo, idan ta gagara ne mu bayanin kuma abin da muke tani za mu bayani a gaba. Amma yanzu mun tara maka ƙasa, mun baka girman ka a matsayinka na malami. Yanzu ka yi wannan, ka haɗa wannan zama a wurinka, kuma ka zama alƙali. Ba mu buƙatar alƙalanta kowa a Najeriya, kai ne alƙali. Amma za mu sa bidiyo, duniya tana kallo. Malam Yahaya, yanzu mun baka wannan girman ne da Allah da Annabi, kafin mu zo mu fara zargin da muke yi, mu ɗora a kai cewar ba dan Allah kake ba. Amma yanzu mun ɗauka, ni yanzu personally na ɗauka ina ma kyakkyawan zato, dan Allah kake yi, dan ai gyara, dan a samu zaman lafiya. To ba hayaniya, kowa yanzu ku kuna cewa kaza, suna zagi kuma kun ce suna zagi ku, a to shikenan, yanzu ku zo, kai me ku kike faɗi a littafin ka? Kaza suke faɗa. Ku kunna, eh, su ƙwace kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. To a fara ɗaiɗai da ɗaiɗai. Kaza da kuka faɗa, me hujja ku a cikin littafin Bible? Littafin hujjar mu a cikin littafin Bible ita ce aya kaza da aya kaza, ga abin da ta ce. A'a, ba mu yadda ba, ai aya ba haka ta ce ba. A buɗe a duba fassara a ga ƙarya muka ko ƙarya muka faɗi ba Bible ko ƙarya. Mu kuma me ku kuma yake tambaye mu, ko kuma musulmi, me kuke tuhumar wa'annan mutane? Sun ce kaza akan Alƙur'ani, sun ce kaza akan Alƙur'ani, sun ce kaza akan Alƙur'ani. A buɗe Alƙur'ani a karanta, a duba a ga abin da suka faɗa ɗin daidai yake da abin da Alƙur'ani ya faɗa. To nan ne duniya za ta gane su waye masu gaskiya. Yanzu in muka ce mu ne masu gaskiya, duk wannan zai zama wannan muna ta a ƙarya suke mana. A haɗa, a haɗu, a haɗu guri ɗaya, a tace, ba faɗa, ba hayaniya, ba cin fuska, ba zagi. Malam Yahaya, yanzu mun kawo wannan roƙo a wurinka, dan Allah dan Annabi ka taimaka a yi wannan zama peacefully ba tare da an ci fuskar wani ba, saboda duniya ta gane mu ne muke musu sharri a ƙarya da ƙazafi da ake faɗa muna faɗa a cikin Bible haka ne? In koko su ne suke yi ma Alƙur'ani ƙarya, mu kuma muna cewa ba haka ba. Da Allah da Annabi, jama'a a yada, a tura Malam Yahaya. Malam Yahaya, na san zaka ga wannan abu.
Bisa girmamawa, Malam Yahaya Masussuka, da Allah muna roƙonka da Allah ka haɗa wannan zama da Allah dan a tantance, kuma ba tare da faɗa ba, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da cin fuska ba, mu haɗa a gurinka, kuma mu mun baka alƙalanci. Dan Allah, dan Annabi, roƙon da nake maka, Malam Yahaya Masussuka, dan Allah ka taimake mu, ka taimake mu, ka haɗa wannan zama dan Allah. In baka haɗa ba, kar mu yi wasu maganganu a ga kamar cewa mun yi rashin kunya ko mun yi ba daidai ba, domin duk maganganun da za mu yi daga baya za su zama muna da hujja da za mu yi magana a kai.
To bayan dai Baban Chinedu ya aika wannan saƙo, har yanzu ba a ji Sheikh Masussuka ya ce uffan akan maganar ba. Wato dai Masussuka ya yi gum da bakinsa akan wannan magana. Sai dai amma akwai wani babban ɗalibi na gaban goshi a gurin Sheikh Yahaya Masussuka mai suna Umar MB ya mayar da martani zuwa ga Baban Chinedu akan wannan batu. Ga kuma abin da Umar MB ɗin ya faɗa.
To saƙonka ya zo kuma an ansa. Sai dai abin da baka gane ba, duk wa'annan shekaru da Malam Yahaya ya share iya kira cewa a daina bin wannan hadisin, ba addinin Allah ba ne. To kuma shi yanzu in ya zo zai muku alƙalanci, su in za su ƙalubalance ka, me za su ƙalubalanta? Amma ga hanya mafi sauƙi. Da kai da Ashakan ku zo studio ɗin Malam Yahaya ɗin, ko ku nemi duk inda kuke buƙata. Ni zan zo. Ku tabbatar min da wa'annan abin da kuke bi hadisan addini ne, don kun ce dole sai kun gawa mutane hadisai. To idan duniya ta kalla kun iya kare wa'annan hadisan, kun tabbatar su ma addini ne, to kuma sai kuma a gayyato Kirista, sai kuma ku yi, dan mu za mu goya muku baya. Abin da yasa kaga na farko, ba zai yiwu a ce Ƙur'ani da kai da Ashaka za ku zo ku kare ba. To kaga yanzu kai ayan nan da ka gutsuro, kuskure biyar ne a cikinta. Mutumin da yake karanta ayar Ƙur'ani haka, ya kamata ya ɗauki Bible ya je wasu wa'azi? Shi bai buƙatar ya zauna a yi masa wa'azi, wannan bai buƙata. To shine abin da ake gaya maka. An kan karɓi ma'anar maganar ka. Shi Malam ya yana ƙoƙarin shi ma ya gamsar da ku ne ko ku iya zuwa ku kare abin da kuke kai. To yanzu an karɓi kiranka, amma sai ka zo an zauna da kai da Ashaka na zo, kun iya kare wa'annan hadisan, sun tabbatar addini ne. In ba ku iya karewa ba, to sai ku haƙura kuma ku zubar da su, sai ku bi Ƙur'ani, sai mu haɗu mu da ku, sai ku kirawo Kiristan, sai mu zauna gaba ɗaya da mu da ku mu ƙalubalance su.
To su dai su Baban Chinedu tuni sun ci gaba da shiga lungu da saƙo kamar yadda suka saba domin kira zuwa ga hanyar Allah, wato yaɗa da'awa, kira zuwa ga musulunci. Wato duk waɗannan abubuwan da suka faru ba su hana su ci gaba da wannan aikin na kira zuwa ga hanyar Allah ba. Bari ku ga wannan ɗan gajeren bidiyon wanda su Baban Chinedun suka wallafa.
Malam Haruna, mutum nawa suka karɓi addinin musulunci a garin nan?
Mutum muna 60, an koma 80, an koma 100, yanzu an tafi 100 da tafiya. Yanzu ma wallahi nema muke mu ƙarar da garin nan.
Ka san mutum nawa suka musulunta? Yanzu wayanda muka gama ba kalmar shahada yanzu, har da jauron garin nan da mahaifiyarsa.
Da mahaifiyarsa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu mutum 128.
Ni ba da
Mutane 128 suka karɓi addinin musulunci. So yanzu Malam Haruna, a haka wai wani masu da yake cewa wai mu daina fita, mu zauna a gida da mai masu suka zan iya kwana a wannan ƙauyen.
To ai wakilci wanda suka sa shi aiki, in ba kai masa ba za su biya shi? Wanda ya masa ka san su yayi. Yanzu ai gashi Allah yana nuna masa cewa ai shi yasa ka na ce ni na kai ƙarar shi gun Allah. Ni ban da ma lokaci abin da zan mai kai ƙarar mutum gun Allah, gashi Allah ya ƙara buɗa mana. Allah ya mu ba ma iya musuluntar da mutum. In ka ga mun zo dai faɗa, amma shiriya tana gurin Allah. Allah ne ke bada ikon duk wanda ka ga musulunta. Wallahi mu ba isa ba. Idan Allah zai ga wa annabi nashi kai nashi wa'azi ne, shiriyan na gun Allah, to su waye mu?
Gaskiya ne.
Da haka duk abin da gano ne musulunta ku ne ta wannan kai rigima, wallahi ba da mu kake ba, wallahi kana yi da Allah ne.
So yanzu ka duba ga wannan gari, Malam Haruna, mutane 100 da wani abu sun karɓi musulunci.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani rahoto ne ko kuma labari mai matuƙar mahimmanci wanda shafin BBC Hausa suka tattara shi, wato alaƙar da take akwai tsakanin 'yan ta'adda da almajirai, ma'ana dai tsakanin almajiranci da ta'addanci a Najeriya. A duk lokacin da aka yi zance Ko kuma aka yi wata magana a kan ƙungiyar Boko Haram, daga cikin fitattun waɗanda ake tunawa akwai tsohon shugaban ƙungiyar, wato Abubakar Shekau. Da wahala a iya tantance ranar da Shekau ya yi bankwana da iyayensa a ƙauyen Shekau da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe domin tafiya Maiduguri neman ilimi na addini. Amma dai abin da aka tabbatar shi ne tun Abubakar Shekau yana ɗan ƙaramin yaro aka tura shi jihar Borno, wadda take maƙwabtaka da jiharsa ta Yobe, domin tafiya karatun Alƙur'ani a tsarin almajiranci. Sai dai yaron da aka yi tunanin zai koyi karatun Alƙur'ani ya ƙware ya zama babban malami, a ƙarshe sai ya ɓige da zama fitaccen mayaƙi da har Amurka da wasu ƙasashen duniya suka kasance suna neman sa ruwa a jallo. Tsarin karatun almajiranci tsohuwar hanya ce ta koyo da koyar da karatun Alƙur'ani mai girma da sauran ilimi na addinin Musulunci mai dogon tarihi. Tsarin ya ƙyanƙyashe malamai da dama waɗanda daga baya suka yi shura wajen karantarwa da wa'azi da ma alƙalanci a kotunan Musulunci. Sai dai amma yanzu ana yawan ta'allaka ta'azzarar rikice-rikicen Boko Haram da almajiranci, inda ake zargin mayaƙan na Boko Haram sukan ɗauki mabarata, wato almajirai, su canja musu tunani su mayar da su mashahuran mayaƙa waɗanda za su taya su ayyukansu na ta'addanci. Domin shi kanshi tsohon shugaban ƙungiyar ta Boko Haram, wato Abubakar Shekau, almajiri ne. An kai shi almajiranci ne daga jiharsu ta Yobe zuwa jihar Borno domin karatun Alƙur'ani na almajiranci. Daga karatun almajiranci ne Shekau ya girma ya kuma zama abin da ya zama, har ya addabi Najeriya gaba ɗayanta da ma wasu ƙasashe da ke nahiyar Afirka. Shugaban ƙungiyar Boko Haram na farko wanda ya fara kafa ƙungiyar shi ne ya fara assasa ta, wato Muhammad Yusuf. Shi kanshi malami ne na addini mai wa'azi, daga bisani ya rikide ya juye ya zama ƙasurgumin ɗan ta'adda, ya kuma haifar da wasu 'yan ta'addan a ƙarƙashinsa, waɗanda su ne ƙungiyar Boko Haram.